Tambaya kamar haka. Mai tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yace, dan Allah malam, wai mai yasa aka ce idan za ka yi wa mamaci addu'a ka kalli gabas? Allah ya ji kan Sheikh Ja'far, amin. Kallon alƙibla ga wanda zai yi addu'a ladabi ne daga cikin ladubban addu'a. An gane ko? Domin ita alƙibla wacce muke cewa gabas ita ce mafuskantar da Allah ya ce in za mu bauta masa a yayin sallah mu kalla, wanda kuma daman a cikin sallan nan akwai addu'o'i. An gane ko? To daga nan ne malamai suka gane kenan ashe ladabin addu'a in kana so ka samu karɓuwa a wajen Allah, to daga ciki ka kalli gabas. Tunda kaga a sallaka kana addu'a a sujjada, ko kana addu'a a ƙarshen tahiya, ina nufin du'a'u mas'ala, banda ita kanta sallar ɗungurungum du'a'u ibada ce, ita kanta sallar tun daga farkon ta har ƙarshen ta addu'a ce. To amma duk kana yi kana kallon ina? Gabas. To sannan ita addu'ar Allah ake nema yayi, ba shi mamacin ba. In haka ne, me na kallon mamaci? Allah kake so yayi, da Allah kake, kaga sai ka fuskanci inda ya ce me ka fuskanta, ba wai mamacin kake roƙo shi yayi ba. To sannan shi kallon mamacin a lokacin da kake addu'ar yana daga cikin hanyoyin da suke iya kai mutum zuwa ga shirka. To shi yasa malamai suka rufe su min babi saddi zari'a. Shi yasa zaka ga yau waɗanda ba su da damuwa da kula da abin da ya shafi tauhidi da kuma tsoro da nisanta shirka, sai ka ga mutum in buƙata ta same shi sai ya tashi ɗungurungun ma ya tafi mai kabarin wani. Asali daga kallon na kabari ne a roƙa masa Allah, aka dawo ana kallonsa a roƙe shi. To da haka min babi saddi zari'a, saboda in kai yanzu ka san cewa ba na kabarin ake roƙa ba, to ‘'ya'yanka da za su ga kana yi da jikokinka, su iliminsu da imaninsu ba zai kai naka ba. Domin daman ita ɓarna haka take farawa. Na farko suna ganin ba matsala ba ce. Yanzu wani zai zo ya ce maka, yo me dan an kalli na kabari kuma me na wani shirka a ciki? A'a, ba kai ake ji ba, wanda zai zo bayan ka. Ka je ka karanta tarihin bautar gumaka, hadisin Abdullahi dan Abbas cikin Sahih Bukhari wajen fassara faɗin Allah wala tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'a. Ibn Abbas ya ce da waddu da suwa'u da yagusu da ya'uqu duk mutanen kirki ne, ba kafiri a cikin su. Kuma wannan shine tarihin yawancin gumakan duniya. Duk wani gunki da ka samu ana bautawa, asali zaka samu mutumin kirki ne. Idan na ce mutumin kirki, ba ina nufin dole musulmi ba, ko dai ka samu wani dattijo ne a cikin al'umma mai halin girma da ya mutu, saboda girmama shi da mutane suke, suka koma bautarsa. Yanzu ka kalli tarihin Barbushe. Barbushe za a gaya maka wani jarumi ne, sadauki, shi kaɗai yana farautar giwa, shi kaɗai sai je kamo giwa ya sabo ta ya ɗauko ta. Haka masu tarihi suke faɗa. Wanda shi ne sanadiyar aka zo ana bauta akan dutsen Dala. Ya yi wani ɗaki inda yake rayuwa, shekara ana zuwa, akwai wata aljanarsa a ciki sunanta Tsumburbura, kaza kaza kaza. Zaka ga tarihin kenan. To haka in ka koma tarihin gunkin Lata, Lata da Uzza da Manata, da Allah Maɗaukakin sarki ce menene? Afara'aytumul Lata wal Uzza. To Lata ɗin, Lata mutumin kirki ne, dattijo ne a Makka, mai kuɗi ne, mai taimako, yana ɗaukan nauyin ciyar da alhazai duka lokacin yana da rai. Lokacin jahiliya, in mutane suka zo aikin haji, shi yake abinci yana rabawa, irin sabil ɗin nan da zaka ga Larabawa yanzu suna yi. To asali sun gada ne daga Lata. Ai kalmar Lata ɗin, li'annahu kana yaluttu sawiqa lil hujjaj, yane wa alhazai kwaɗo. To daga nan ya samu sunan Lata, kamar ka ce mai kwaɗo. To da ya mutu, saboda kyawun halinsa da nagartarsa, irin abin da yake ba kowa yake ba, daga nan ne aka yi gunki mai kahotansa, aka kuma ana bauta masa. Shine Allah ya ce afala ra'aytumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra alakum adh-dhakar wa lahu al-untha tilka idhan qismatun dhiza.
To haka ya gusa da ya uka da nasara. Abdullahi dan Abbas ya ce mutanen kirki ne, jikokin annabi Nuhu ne, Annabi Adamu ne. Amma da suka mutu sai shedan ya ce da ‘'ya'yansu, ku yi hotunansu ku sa a gefen masallatanku, don in kun gansu ku rinka tuna ibadarsu da tsoron Allahnsu, kuma sai ku jajirce ku kwaikwaye su. Da haka aka fara. Da a waje suke aka mammanna hotunansu ko aka sassaƙa gumakansu aka aje. Ana nan ana nan da 'ya'yan farko suka tafi, jikoki suka zo, sai shaidan ya zuga sai ce ku ɗan shigo da su ciki mana, kwa basu a waje. In kana sallah kana sallah ka ɗan juya ka ɗan ga hoton, sai ka tuno da kakanka wane, sai ka daɗa dagewa. Da haka diye musu shigo shigo ba zurfi. Da aka shigo da su masallatan, da ba alƙibla suke kallo ba, a gefe aka aje su. Amma ana nan ana nan da waɗancan suka mutu, sai shaidan ya sake ziga 'yan baya, wanda domin yana lura da imani yana raguwa, ilimi yana raguwa. To duk lokacin da imani ya ragu, ilimi ya ragu, jahilci ne zai bayyana, to mutum zai iya komai. To daga nan sai ya ce ku ɗauko su ku kawo su alƙibla, a sa su a gaba. Daga nan sai ya ce da 'yan baya ku koma bauta musu. Wannan shine sanadiyar aiko annabi Nuhu. To da ka fahimta, ita barna tana farawa ne kankanuwa kamar kan allura, amma idan ta ci gaba ta ci gaba, lokacin da za ta fashe to sai ta gagaru kowa, sai ta addabi kowa. So da mu fahimci wannan, kada ka raina. To dan me za a ce ba za a kalli kabari ba in za a yi addu'a? Abin da ake guje maka, kar a koma bautar kabari. Kuma a yau gashi muna gani ana bautar kabarin, ko ba a yi? Ana yi. Duk abin da kake gani a ƙasashenmu nan da sauƙi, ka je ƙasashen Larabawa ka ga mamaki, ka je irin su Egypt, ka je irin su Sudan da sauransu. Kowace unguwa akwai kabarin shehin da ake bautawa. Kowace unguwa, kowace unguwa tana da shehin da take bautawa da kabarinsa a unguwarta. Saboda me? In 'yan matan unguwar ne suna neman mazan aure, wajen shehun suke zuwa. In ɗalibai ne suna neman cin jarabawa, sai an je wajen shehun an gaya masa, an nemi sa'arsa. In alhazai ne za su tafi aikin haji, sai sun je sun gaya wa Shehu. In 'yan kasuwa ne za a tafi oda, sai an je an gaya wa Shehu. A ƙasashen Larabawa ba unguwar da ba su da dari, ƙubba suke ce da ita, kabarin wani shehi. Shehu zai mutu, a madadin a ɗauki gawarsa a kai makabarta a binne kamar kowa, ba za a ɗauka ba, sai a binne shi a gidansa. Saboda me? Saboda 'ya'yansa su samu trading company, su kyautata kabarin, su yi masa kwalliya, su yi masa ado, kuma kafin ka shiga sai ka biya kuɗi. To kaga suna karɓar kuɗi, sannan kuma mutane suna halaka. Mu a ƙasashenmu da ɗan sauƙi, abin bai kai munin wancan ba, amma fa ana yi, an kama hanya. Mu ma ana yi. Akwai shehun da aka gaya mun a garin nan, na san shi, na san lungunsu, maƙocinmu ne. Ni wallahi ban taɓa sani ba sai sati 2 bayan nan da suka wuce, wai ashe a gidansa shi aka binne shi. Saboda in 'ya'yan suka bari aka kai shi makabarta, to ruwa ta sha, ruwa ta sha, ya burbubi, su ma sun burbubi. Haka su dole su aje kayan su, tunda yayin killata kaburbura ake da gyara su da abin nan ɗinsu, saboda sun zama me hanyar samun kuɗin shiga, hanyar samun kuɗin shiga. Shi yasa haddis wala haraj. To wannan shine mafarin farawa. Daga wannan ne a yau mutane suke ɗaukar bukatunsu suke kaiwa shehunnai. Shehu kai kake mana, ku kuke mana dama, kaza kaza kaza. Da haka Shehu kusa. Tun da ana cewa Allah dan Shehu, yanzu an cire Allah, Shehu yi mana. Allah ya ce duk wanda ya yi min shirka, farko ba direct ya tafi ba, ya fara ne daga kamun kafa. Wallazina takhazu min dunihi awliya'a ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Inna Allaha yahkumu bainahum yawm al-qiyamati fima kanu fihi yaktalifun. Inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Ubangiji ya ce duk wanda suka riki waɗansu koma bayana, hujjarsu shine mun kama su ne don su haɗa mu da Allah. Shine asali, da kyakkyawan niyya da ikhlasi. To amma in tafiya ta yi tafiya, in kai kana cewa Allah dan Shehu, saboda kai ka san Shehu yana da matsayi ne a wajen Allah, amma ba shehun ne yake yi ba. To ɗanka da jikanka shi da zai zo shi bai san wannan ba, shi kawai ca zai Shehu yi min. To kaga abin da ake gudu me an cin masa. To da haka mu kiyaye maganin kar ai ka a soma. Allah ya sa mu dace. Mai tambaya ta gaba ya ce salam, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Wa alaikum salam, amin, Allah ya kare mu baki ɗaya. Ya ce malam, wata ‘yar uwarmu ce take da matsala ta rashin hankali, amma rashin hankalin nata tun da aka haife ta ne. Shin malam ya halatta a haɗa su aure da wanda yake shi ma kamar ita don sun nuna suna son junansu? Malam, menene matsayin addini akan haka? To dan Allah kai me kake jira? Wato ita hauka da kake ji da gani iri-iri ce, mataki-mataki ne. Akwai mahaukacin da haukarsa ta kai ko abinci baya iya ci, sai an rinƙa masa ɗora, in ba haka ba zai mutu, tafiyar hankalin ta kai. Kwanakin baya mun je gidan masu taɓin hankali wanda yake Tudun Maliki. Waɗanda suke gabatar da mu suna kai mu ɗaki-ɗaki, sai suka kai mu wani ɗaki, sai muka gansu da kaya, amma ɗakin ba komai, ba tabarma, ba leda, ba katifa. Sai suka ce malam ka gansu haka ko? Zai ce eh. Sai suka ce to in ka ban musu tabarma ko leda ko katifa cinye ta za su yi. Su hankalinsu duk abin da yake gabansu cinye shi suke, su ita ce nau'in haukarsu. Sai suka ce kuma malam akwai wanda suka fi su amma ba za mu kai ku ba, su kuma haukarsu ta kai ba sa iya zama da kaya, da haka su a ɗakin zindir suke. To hauka aji aji ne, hawa hawa ne. Duk mahaukacin da ya san I love you to haukarsa da sauƙi, haukarsa da sauƙi. Duk mahaukacin da ya san ya ci abinci ai da sauƙi. A wajen wani mahaukacin fa, wani mahaukacin ma mahaukaci ne. Ka fahimci zancen? Yanzu akwai wani mahaukaci, tabbas an san mahaukaci ne, amma sai ya je gindin famfo, shi ya ɗan fara samun sauƙi ne. Kun san in sun fara samun sauƙi sai a ba su kwando a ce su je famfo su ɗebo ruwa. To in ya ce a wannan za a ɗebo ruwa, to ya fara dawowa. To shi ɗayan ya fara dawowa, sai aka haɗa shi da ‘'yan uwansa aka ba su kwando aka ce ku je ku ɗebo ruwa. Da ya je ya tsaya ya kalli famfon, ya kalli famfon, ya ce wai a wannan za a ɗebi ruwa. Su ko ƴan can da suka zo da yake ba su kai shi ba, su tukuna suka rinka turereniya wai kowa sai ya ɗiba. Da ya ja gefe ce ca mahaukata, ma'ana shi da sauƙi. Yasa Laraba suka ce wal jununu fununu, shi hauka labin labin ne. Da yawan mutane suna ɗaukan wai mahaukaci sai an ga yana duka, a'a. Wai mahaukaci sai an ga ba shi da kaya, a'a. Sai an ga yana cin ƙazanta, a'a. Ana iya samun mahaukaci da riga da wando har da turare, amma wallahi mahaukaci ne. Yanzu kai idan aka ce maka titiɓiri lafiyarsa kalau, ka yadda wallahi kai ma kana da matsala. Allah ba lafiyarsa lau ba. Yanzu a hankalin mai hankali zai ce duk duniya akan bata take shine akan daidai? Ina lafiya a hankalin mutum a yanzu a ce abin da shekara 1000 ana yi wai ka ce a yau zaka canja shi? To ai ko shekara 1000 aka baka ka gyara ɓarnar shekara 1000 ba za ka iya ba, saboda ita ɓarnar shekara ɗaya ba a gyara ta sai a shekara nawa? Sai a shekara 5 wata ɓarnar ta shekara ɗaya ba ta gyaru ba. Shi gyara shi ake ɗaukan lokaci ana yi, amma ita ɓarna a ƙanƙanin lokaci ake yin ta. Ka gwada misalin gini. Yanzu idan za ka yi gini sai an share fili, sai an kawo injiniyoyi sun gyara, sai an yi kaza, kowane mai aiki da ɓangarensa, ko ba haka ba? Amma a zo a rusa wannan ginin ka gani, a kwana nawa za a rusa shi? Ginin da aka yi shekara 3 ana yi, zai wahala a kwana 3 ba a rusa shi ba. To haka rayuwa take. To mutumin da hadisan da aka rayu shekara 1000 ana aiki da su da ɗari kaza da kaza, wai ya zo yana cewa zai yi ritaya a kwana kaza, wannan yana da hankali? A ba Alaji, ai mahaukaci ne.
Ai abin da muke faɗa game da wancananka ai ba ƙarya ba ce, hauka ce wallahi. Yanzu shi wanda ya gabace shi na garin nan zai zo ya ce maka ko Ibnu Taymiyya kowa kai kowaye, akwai hankali a nan? Ana zuga ka ana kafi kowa ilimi. Yanzu abin da babanka bai gano ba kai ka gano, kakanka bai gano ba kai ka gano. To abin tambaya, ka fi su ilimi kenan, ka fi su imani kenan, Allah ya fi son ka kenan a kansu. Ai annabi ne kaɗai Allah yake turo shi ya shirya shi ya kintsa shi ya zo ya keta kowa, ya fi magabata hankali da tunani da hangen nesa ya kawo daidai. Amma a tsarin da Allah ya yi wa duniya, wanda ya gabace ka yana fin ka hankali. Shi yasa Bahaushe yake da karin magana, abin da babba ya hango, yaro ko ya hau tsani baya hango shi. Shi yasa babba sai ya ce maka kaza zai faru, ba wahayi aka yi masa ba, saboda ya riga ka shan iskar duniya ne, yana da wani experience wanda wannan experience din na ilimi da Allah ya bashi da gogewa, sai kai shekara 10 kana karatu a littafi ba za ka kamo shi ba, ba za ka kamo shi ba. Nana Khadija tana da gogayya ta rayuwa da ilimin rayuwa da shekaru da ta kere Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da shi wahayi aka yi masa, amma sai ta gaya masa wasu abubuwa, ta ce ga yadda suke a duniya ba sa canjawa. Ta kalle shi ta ce Allah ba zai taɓa taɓar da kai ba, ba kuma wahayi aka yi mata ba. Me hujja? Ta ce saboda kana kaza kana kaza kana kaza, me yin wannan baya taɓewa, me taimakon gajeyu baya taɓewa, me sada zumunci baya taɓewa, me riko da gaskiya baya taɓewa, me zumunci baya taɓewa. Ba ilimi ba ne na littafi, ilimi ne na me? Na yau da gobe, na yau da gobe. Haka ilimi ne na yau da gobe. Duk abu mai kima in ka wulaƙanta shi sai ka zo ka neme shi ka rasa. Duk abu mai kima ka wulaƙanta shi, to wallahi sai ka zo ka neme shi ka rasa. Yau da gobe ce ta tabbatar da wannan. Malam Aminu Kano ya ce a daina jan masara sai ta zo ta ja mutane. Yau ba ta ja? Wahayi ake masa? Ayar Qur'ani ya karanta? Tajruba ake ce masa, gogayya yau da gobe ce. Saboda ka'ida duk abu mai kimar da ka wulaƙanta to sai ka neme shi ka rasa, sai ka neme shi ka rasa. So da ka mu kula da irin waɗannan abubuwan a rayuwa. Akwai mutanen da da yawa in kana da hankali da ka kalle su ka san wallahi suna da matsala, ka tausaya musu. Wallahi wannan raddin da muke masa wallahi ba shi muke tunkara ba, shi kan mun san ya taɓo jaddanja, wallahi Allah ba zai ƙyale shi ba. Billahi allazi Allah baya taɓa ƙyale masu irin wannan. Mutane su yi wa Allah sallah a lokacin kai baka san inda kake ba. Mutane su hana rayuwarsu jin daɗi don su hidimta wa wannan addinin, ka zo kai ta wulaƙanta su kana gaya musu maganganun da ko wani ko me yi ma ka gaya wa haka ba ka kyauta ba. Yanzu ko mutum ne yake shan giya ka zo kana cewa wane mashayi kaza kaza kaza, haka ake da'awa? Ballantana da ƙaulin zur, zulman wa uluwan, zulman wa zuran. Ka zo ka ce Buhari ɗan giya, Musulun ɗan giya, duk giya suka sha, suka zo suka faɗi wannan, ka ɗauka Allah zai ƙyale ka? Wallahi ba zai ƙyale ka ba. Shi yasa abin da muke cewa lokaci ne kawai, kuma sunnar Allah ce. Ai Allah baya rusa ƙarya sai ta bunƙasa. A'a, Allah baya rusa ƙarya sai yanzu. Duk da wasu suke ganin ah ashe daman kaza. Yanzu jiya mun tashi daga karatu, wallahi wani mutum ya kira ni, malam wani dan uwanmu ne, ashe yana da aqidar Kala Kato ba mu sani ba. Ya daɗe da matansa biyu na ladan noma, yanzu sai ya zo ya auri ta uku ‘yar uwarsa a gida. Ya ce maganar da nake maka yanzu tana gidana, in tana jinin haila zai ce sai ya sadu da ita. Ai ba inda Ƙur'ani wai ya ce idan mutum ya sadu da mace tana jinin haila ga laifin da ya yi. Ya ce wallahi malam ba mu taɓa sanin da yana da wannan aƙidar ba. Yanzu mun zauna da shi mun ce masa, ita yarinya ta ce ba za ta iya wannan auren ba, ba za ta iya ba. Sai yake cewa wai matansa na da na rufin asiri su ba su tona masa asiri ba sai ita. Yanzu tambaya suke ya za a yi da auren. Na ce na farko yaudarar ta yi, in ya san yana da wannan aƙidar ya nemi masu irin ta mana. Amma tun da ya zo ya yaudare ta ya rufe mata, kuna da dama akan wannan kaɗai ku kashe auren, saboda babu yaudara a cikin aure.
A fito a faɗi komai. Yana daga cikin abubuwan da ake ɓata aure da su, in an samu ɗaya daga ciki yayi yaudara, yana da wani aibi ya ɓoye, ko na ɗabi'a ko na halitta, sai ka ɓoye, to in an yi auren ta bayyana za a kashe auren. In mijin ne a raba auren, in matar ce a raba auren, in dai ɗayan bai yadda ba. To ashe da yawa akwai irinsu. Wani ma sai ya ce maka mu ma a ƙauyen mu dama akwai wani mai kaza. To yanzu ne Allah ya haɗa ya taso da su don ya gama da su. Kun shakka babu wallahi. Wannan ita ce ƙa'ida da sunnar Allah. Idan yana so ya rusa ƙarya to sai ya fito da ita, sai ta ɗaga ta ɗaga ta ɗaga, sai sare mata ƙafa, sai sare mata ƙafa. To da haka wannan shine da irin wannan za ka yi ta ganin mahaukata. Sannan akwai abin da malamai suke faɗa, hukama masu hikimar Larabawa suna faɗar wannan, suka ce idan kana so ka gane mahaukaci a cikin mutane, ka kalli mutumin da ya cika hannuwansa da zobe, ai alama hauka ce. Suka ce alama hauka ce. Zobe kwalliya ce. In zobe ya wuce hannu, ya wuce ƙwaya ɗaya a hannun namiji, baya zama kwalliya. Me yake zama? Alamar hauka yake zama. Suka ce alama ce daga cikin alamomin hauka. Bahaushe ya ce somu somin hauka zub da yau. To wallahi kullum na kalle shi sai na kalli zoben ce, oh, malamai sun yi hikima, ashe dai da gaske ne. Wani zai ce maka ai haddace Qur'ani, mahaddata nawa ne mahaukata? Ko ba haka ba? Mahaddata nawa ne mahaukata? Suna da yawa, suna da yawa. Ba inda Allah ya ce dan ka haddace Qur'ani ba za ka haukace ba. Wani zaka ga ya haddace Qur'anin kuma haukar ta sama tuburan, har tuba kaya yake yi, har duka ma yake yi. Amma idan haukar ta kauce, tilawa kuma ta zo, sai zo ya ta kayansa, kuma ka isa ka ce bai haddace ba. Kuma haddar Qur'ani ba ta nuna me shari'a. Allah ya ce watulu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatruku yalhath dhalika mathalu al-qaumi alladhina kadhabu bi ayatina faqasusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Allah ya ce gaya musu labarin wanda muka bashi ayoyinmu, amma sai fitsare kafarsa. A ƙarshe sai shaiɗan ya biyo shi a baya, fakana min alghawina, sai ya zama cikin ruɗaɗɗu. Ga ilimin amma ba natsuwa, ga ilimin amma sai hauka, ga ilimin amma ya ruɗe, yana ta shirme, yana ta shiririta. Sai Allah ya ce haka muke al'amarinmu, walau shi ina la rafa'anahu biha, ai walau shi ina rafa'ahu la rafa'anahu biha. Ɗabi'ar ilimi ɗaukaka mutum da girmama shi da bashi natsuwa da bashi hankali da kintsi da sanin ya kamata. To amma idan Allah ya ga dama sai ya baka ilimin sai ya kwashe wa'yancan. Yasa Shata ya ce ga wani ya ilimi amma babu natsuwa a waƙar Ahmadin Gaya. Da haka Allah ya ce sai muka sa shedan ya tasa shi gaba, a ƙarshe sai ya zama ruɗaɗɗe. Da mun ga damar kintsa shi da muka bashi ilimi sai mu haɗa masa da natsuwa, sai mu haɗa masa da shiriya. Amma abin da ya sa muka ƙi masa haka, in ji Allah, a khalada ilal ardi, duniya yake so, wattaba hawahu, sai ta bi son zuciyarsa. To idan malami ya zama irin haka, sai Allah ya ce fa mathaluhu ka masalil kalbi, kamar kare yake komawa. In tahmil alaihi yalhas aw tatruku yalhas, ya ta haushi, ya ta tsiraici, ya ta tumbele irin na akuya. Sai Allah ya ce zalika masalul qaumil ladina kazzabu bi ayatina. Wannan shine irin misalin wanda duk suka karyata ayoyinmu. Annabi ya ce ka ce a'a, kowa ƙarya yake, kowa bai iya ba, kowa wannan ba ƙarya ne, ba daidai ba ne ba. Duk sabanin da ke tsakanin musulmi da dukkan ɓangarorinsu, kowa yadda akwai hadisai. To ai ka cire ma maganar musulunci, hankali lafiyayye zai nuna maka me hadisi, maganar annabi, aikinsa, tabbatarwarsa. To sai ka ce babu. Ai ba sai ka so ka ce annabin nan kurma ba ne, duk mai hankali ya fahimci so kake ka ce kurma ne. Domin me kurmantaka? Rashin ji. Bebantaka, rashin magana.
Me makanta? Rashin gani. To annabi bai gani ba, kai ba a taɓa rawaito wani abu da aka ce annabi ya gan shi ba, ba a taɓa rawaito wani abu da aka ce annabi ya faɗa ba, ba a taɓa rawaito wani abu da aka ce annabi ya aikata ba. Ma'ana kai annabin ka summun bukumun umyun ne, bebe ne, kurma ne, makaho ne. In an magana sai ka ce ai maganar annabin ita ce Qur'ani. To in haka ne, Qur'ani kuma magana waye? In mun ce Qur'ani maganar Allah ce, to kuma ka ce maganar annabin ce Qur'ani. A'a, to ai mun kasa rarrabe baccin makaho. Maganar annabin ita ce Qur'ani, kuma Qur'ani maganar Allah ce. To tsakanin Allah da annabi waye mai Qur'anin kenan? Waye ya faɗi maganar kenan? In ku kana nufin cewa ai a Qur'ani akwai inda Allah ya ce da annabi kul kaza, ka ce musu kaza, to akwai inda ma Allah ya ce da Annabi Musa kai ma kul fa qul hallaka ila an tazakka. Akwai inda Allah ya ce Fir'auna ma ya faɗa, wa nada fir'aunu fi qaumihi qala ya qaumi alaysa li mulku misr fa hashara fa nada fa qala ana rabbukum. Sai ka ce Qur'ani ma maganar Fir'auna ce. To zai yi haka? Ya zama hauka. A'a, akwai maganganun da wasu suka yi amma Allah ya hakaito mana. Yanzu mu a wajenmu maganar Allah ce ba tasu ba. Allah ya ce Fir'auna ya ce. Da haka asali maganar ta Allah ce, amma yana hakaito mana maganganun wasu. To amma ka ce maganar annabin ita ce Qur'ani? To kuma ko mutum an ce ya ce kaza, ai akwai maganar da ba ta addini ba, magana ce ta ibada, ta mu'amala. Annabin nan yayi aure, to ina maganganun da yayi da matansa? Ko zancen kurma dai aka yi, ai an ƙidda sako, to me ya ce musu a zancen kurman? Amma kai babu kwata-kwata. Kuma an yi magana sai ka ce ai shi daman Qur'ani ba zuwa yayi dan ya faɗi rayuwar annabi ba, to kuma ya ce ai koyi da shi? Ma'ana Qur'ani ya ce kai koyi da abin da babu? Kuma in an ce kai koyi da annabi kuma ba a faɗi rayuwarsa ba, to da me za ka yi koyin kenan? Kawai da sunan? Dan Allah yanzu wannan maganganun inda lafiyayyen hankali za a yi su? Da lafiyayyen hankali ba za a yi wannan shiriri ta ba. Farkon abin da mutum yake yi in zai buɓata sai ya fara raina wa kansa da kansa hankali. Wallahi ita ɓata ba yadda za a yi abita da lafiyayyen hankali. Ba kwa ganin in hakika suna cewa daman mu mahaukata ne, masu hankali ku yi haƙuri a nan. Saboda ita ɓata ba a yin ta da lafiyayyen hankali, ba zai yi ba. Masu hankali a yi haƙuri, nan ba wajen ku ba ne, a yi haƙuri. To kaga da haka ɗan Kala Kato in ka zauna, kar ku yi magana wani Qur'ani hadisi, kar ku yi magana Qur'ani ko hadisi. Wallahi kai magana da shi da falsafa ta hankali, lafiyayyen hankali, zai nuna maka bai da hankali. Kuma wallahi ba wai cin fuska ba, tare da dukkan girmamawa ga ɗan adantaka, amma Bahaushe ya karin magana ya ce kamar mutum kamar hankalinsa. Ka kalle su da kyau, duk wanda aka nuna maka ɗan Kala Kato ne, kalle shi, ka kalli hankalinsa, kamanninsa kamannin hankalinsa, kamanninsa kamannin hankalinsa. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta. Da haka waɗannan masu larura ta musamman a haɗa su aure da gaggawa. In ba ku haɗa su da aure da gaggawa ba, to kuna da laifi, kuma duk abin da ya biyo baya kar ku zarge su, ko ba haka ba? Allah ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.